Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 53. Shi dai Khalid dafe kansa kawai yayi shiru yana tuƙi, suna bin Tahir a baya. Ya bar Saib yana ta hargagi cikin ihu da zafin zuciya, haɗi da buge-buge a waje. Wajajen 10:30 su Tahir suka yi hon a bakin gate. Malam Liman ya zo ya buɗe musu. Suna shiga sai ga motar Saib ta iso. Tahir na yin kwana ta ciki kafin Malam Liman ya rufe gate ɗin, ya hango mota na bibiyarsa ta madubin shi. Bai nuna alamar komai a fuskarsa ba, amma a ransa yana Allah Allah ya fakin ya sauka ya gani. Yana zare mukullin motar ya jiyo ƙulla Malam Liman kira, wanda hakan ne dakatar da shi daga kulle gate ɗin. Ya taho cikin gaggawa, kan ya iso ya juyo ya kalli wasu mai ce, "Tsaya a nan, ina zuwa." Kamun ta ce wani abu har ya sauka a motar ya doso bakin gate. A hanya suka haɗu da Malam Liman, ya miƙa masa waya sai ce, "Kai sauri ka leƙa waje. Akwai wata jeep da ta biyo mu. Idan yana wajen ka yi ƙoƙari ka ɗaukar min hoton lambar deck ɗin." Jiki na ɓari Malam Liman ya amshi wayar ya fita waje, ya yi kamar yadda masu gadi suke zazzaga su yi ɗan survey kafin su ja gate su rufe. Da yake unguwar shiru ne, aiko yana leƙa ya ga baƙar jeep a fake, sai ya kamar hankalinsa baya wajen su, yana ɗan haske-haske da torchlight har ya ɗauki hoton plate number ba su sani ba. A cikin motar kuwa mummunan faɗa ne kaure tsakanin Saib da Khalid. Wai lalle sai dai ya ƙyale shi ya fita ya je wajen a masa sallama da Wasime, ta fito yanzu nan ya gaya mata yana santa. Tsabar kishi ya sa ya fita daga hayyacinsa, sai wani diri yake kamar bai san me yake ba. Khalid ya dinga dura masa ashar shi ma cikin masifa, yana nuna mishi agogo yana faɗin bai ga lokaci ba ne da zai ce a kira mishi yarinya ƙarfe 10:30. Sai masifa suke kamar za su cinye juna. Da kyar sai ya samu ya haƙura ya shiru. Ba su sani ba a lokacin har Malam Liman ya kai wa Tayar hoton plate number. A take a wajen ya yi scanning ya tura, aka tura mishi sunan mai motar kuma ya gane Saib ne. Ya ja wani tsaki mai tsayi sannan ya umarci Malam Liman da ya je ya kulle gate ɗin kawai. Malam Liman yana kulle gate su ma suka bar wajen. Ya zo ya samu Tayar ya sanar masa da cewar sun tafi. Bai ce komai ba, ya juya ya koma wajen matarsa. Ya tattaro ta tare da abin da suka siya suka wuce cikin gida. Ɗakin shi ya wuce da ita direct. Bayan sun fito daga wanka, tana sanye da t-shirt ɗinsa. Suka zauna makale da juna suna cin pizza sa hankali kwance. Sannan yake faɗa mata za su yi tafiya gobe da sassafe. Wasimi ta yi murna sosai, dole dai ta ɗan ji fargaba wannan ne karo na farko da za ta fita daga Najeriya kuma a bazata. Gaskiyar shi ne, dole su je su ƙare wa Momi godiya da ta ba su wannan damar na ƙara samun fahimtar juna. Hirar tafiya suka yi ta yi suka je ɗakin Wasimi tare, ta ɗan tattaro ababen da za ta buƙata, shi ma ya tattara nashi. Ba su wani ɗebi kaya ba, da a ɗan ƙaramin akwati ɗaya suka saka komai, sai jakar hannu da za ta riƙe. Zuwa 12 na dare har sun kammala komai, suka maƙale juna suka kwanta bacci. Washe gari da sassafe bayan sun fito daga masallaci suka yi wanka, suka hau shiri. Ya sa baƙaƙen suit, ita kuma ta saka baƙar abaya da cover shoes ɗinta mai ɗan tudu. Ƙarfe 6:30 daidai suka fito. Sashen mom suka nufa suka gaishe ta, Wasima ta ƙare mata godiya. Suka biya sashen Anana suka mata sallama, daga nan direba ya kai su airport. Kempton Park International Airport, South Africa. Jirgin ya sauka ƙarfe 11:50 daidai na safe a babban airport ɗin da ke cikin babban birnin Johannesburg a South Africa. Suna isowa cikin birnin basu wani huta ba, suka kama hanyar Durban City. Ƙayataccen birni ne da ke cike da tsaro da tsadar rayuwa kamar dai Abuja ce a ƙasar Najeriya. Bayan sun yi 'yan zagaye-zagayensu, sun siyi kayayyakin da za su saka na honeymoon ɗinsu wanda dukkaninsu ƙananan kaya ne da duk ababen buƙatarsu na jin daɗin rayuwa. Sai kuma suka sauka a wani haɗaɗɗen resort wanda kewayen shi yake da ƙayatarwa, ko ina ya cika da masu hannu da shuni ana ta hulɗa, wasu na fita wasu na shigowa. Cikin wani 3 bedroom VIP suite aka musu jagora, mai ɗauke da falo da extra room, har da ɗan lambun shaƙatawa, an ƙawata wajen da fararen kujeru da labulaye farare masu ɗaukar hankali. Daga cikin ɗakin kuwa ma keken gado ne a tsakiya mai laushi, shi ma an ƙawata shi da off-white bedsheet. Suna gama jera kayan su tare ya musu odar abinci, sannan ya fita don yin sallah azahar da la'asar saboda lokaci ya tafi sosai. Don fitar shi da ta yi sallolin da ke kanta a gefen gado ta zauna ɗaure da towel a ƙirjinta, ta kasa taɓuka komai sai ta yi tagumi. Yanzu suka gama waya da Profesa da Innono, amma maimakon ta ji sanyi a ranta sai ta ƙara jin tana kewarsu sosai. Tana zaune haka ƙarfe 6 na yamma ta buga. Ta miƙe ta je jikin windo tana sauke ajiyar zuciya ganin har yanzu bai shigo ba. A hankali ta sa hannunta ta yaye farin labulen jikin windon. Wani babban ruwan blue beach ne a ƙasan.
Mai ɗauke da coconut shape jacuzzi da kujerun hutawa, wajen ba ƙaramar ɗaukar hankali yayi ba. Daɗa mannowa ta a jikin glass ɗin wanda tana kallon agwagi farare da masu kalar yalo da ke shawagi a cikin wani ɗan komi da ke gefe. Kallon waɗannan abubuwa ne ɗan damata da nutsuwarta ta ɗan ji dama-dama a ranta. Gana ana shirin kiran magariba ya sa ta baro wajen ta dawo cikin ɗaki. Jakar sayayya da suka yi ta buɗe, ta fitar da kayan kwalliyarta, ta ɗauka ta zuba su akan madubi, ta ɗauki sabulai ta nufi bayi. Brush ta fara yi, sannan ta rataye towel ɗin a jikin hanga. Nan da nan jikinta ya ɗau wani irin daddaɗan ƙamshin shower gel da sabulun wanka. Ta sake ruwan shawa mai ɗumi da daɗi a sassan jikinta, tana mai limshe idanunta tana tare ruwan da hannayenta. Bata ankara ba ta ji ya shafi bayanta da sassanyen hannunsa. Gabanta ya mummuna faɗuwa, ta jiyo a ɗan razana suka haɗa ido da shi. Kunya ya sa ta rufe idonta da sauri, ganin shi a haka tuɓa zindir babu kaya, ta soma jin kamar za ta nutse ƙasa don kunya. Bai ce mata komai ba, yana matsowa ciki ta matsa gefe kaɗan, ya kamo kan shawa ya maido ta kan shi, yana zuba ruwan a kan shi da faffaɗan ƙirjinsa yana mata wani irin kallo. Bata san sanda ta sauke idanunta ƙasa ba. Ya ɗan ɗage gira ya ce, "Angel, wanka zaki shine ba za ki jira mijinki ba?" Baki ture da sigar shagwaba ta ce, "To ai kai ne baka dawo ba, kuma ina ta jin bacci." Ya matso kusa da ita, sai ta koma baya tana sauke numfashi. Gaba ɗaya sai ta ji ta yi mugun razana da yadda ya cika gabanta. Ganin ya limshe ido yana ta kwara ruwan a kansa ya sa ita ma ta cije, ta jawo sabulu ta mulmula a hannunta, ta shiga goga mai a ilahirin jikinsa. Wata kumfa mai ƙamshin daɗi na taruwa, sai ya lakato kumfar shi ma yana shafa a kan ƙirjinta. Wasu ta yi kifi-kifi tana kallonsa ba tare da ta ce komai ba. Yana shirin goga mata sabulun ta yi saurin juya masa baya, sai ya rungume bayanta. Idanunta suka fara juyi a yayin da ta ga abin da yake shirin mata. Dan har ya fara sumbata wuyanta da bayanta da duk inda leɓensa ya kai a jikinta. Gaba ɗaya sai ta ji ta rikice da salansa, idanunta suka yi ja suka cika da ruwa, amma ba su sauke hawaye ba. Da hannunta da ke rawa take nema kanta mafaka a jikin bango, amma shi ɗin ma ya kasa tsayawa saboda rawar da jikinta ke yi. Hannunta da ke ƙoƙarin ture nasa ya riƙe, ya sa a jikinsa yana amfani da shi wajen ƙara ma kansa wasan. Haka suka gama wankan suka birkita ma juna lissafi ba tare da ya mata komai ba, suka yi wankan tsarki suka fito. Suna shiga ɗakin ko tsantsane jikinta bata tsaya yi ba ta faɗo kan gado tana mai da nauyi ajiyar zuciya. Biyo ta shi ma ya zai rungumo ta, ta yi baya a sakalce ta ce, "Yaya, yunwa fa nake ji, kuma ba mi sallah ba." Shiru ya ɗanyi kafin ya ce, "Okay." Ya bi jikinta da rikitattun idanunsa. Cikin awa har sun kammala komai. Fruit salad da fresh cow milk haɗi da spicy chicken pepper soup suka ci suka ƙoshi. Suna daga zaune sun mimmiƙe akan kujera mai L da ke wajen. Bayan sun huta abincin ya tsarga, Tahir ya ce, "To mu je mu sallah." Ta buɗe idanta a hankali ta bi shi da kallo, dan sosai ta ga fuskar shi ta mata kyau. Sai yanzu ta daɗa lura da gyaran fuska ya je ya ƙara yi ɗazu. Hannunta ya riƙe hanyar bayi da ita suka yi alwalar tare, daga nan ya ɗauke ta cak, dama ya riga ya shimfiɗa da dumarsa. Ya jira ta ta sa hijabi sannan ya ja su suka yi sallar nafila mai tsawo. A zaune ya barta akan da duma ya hau rage kayan jikin shi, ya rage daga shi sai short, ya tura ƙofar bayi ya shiga. Sai da ta yi kusan minti 10 tana zaune bata motsa ba, can ya fito daga bayan ɗaure da tawul a ƙugun shi. Bai kalle ta ba ya gaban madubi. Ita ma Duda ta ji buɗewar ƙofa bata wani iya ɗaga ido ta dube shi ba. Sai kawai ta sunkuya da kanta ƙasa. Ta madubin ya ɗan saci kallonta kafin ya ci gaba da abin da yake yi. Sai can ya ce, "In zo in taimaka miki da hijabin ne?" Ko ɗago kai bata yi ba ta sa hannu a hankali ta cire hijabin ta ajiye shi akan kujera. Har yanzu yana kallonta ta madubin ba tare da ya jiyo ba, sai murmushi yake. Ya wuce closet ya ɗauko rigar bacci cikin kayan da suka siyo. Shigar ta yi masa kyau ba laifi, daga shi sai shi, bai saka komai a ciki ba. Ya saka turare masu ƙamshin daɗi, sannan ya dawo ya zauna kusa da ita har jikinsu na goga juna. Ƙamshinsa da ya buso ta ya sa ta tashi a saɗaɗe za ta fita, ya yi carab ya riƙo hannunta. A take ƙirjinta ya shiga bugu, kafin ta farga har ya janyo ta ya manna ta a jikin shi. Fuskar nan tasa a ɗaure ce, "Kin fara ko? Wai ina za ki je?" Ta girgiza kai, hawaye ko tuni suka taru a cikin idonta. Ɗauke kansa yayi, ya ƙara manna ta a jikinsa sosai. Ta limshi ido. Shi ma bai ce komai ba, don har yana jin yadda ƙirjinta ke bugawa. Ya ɗan shafo bayanta cikin lallami ce, "Ki yadda da ni baby, ba zan saki kuka ba. Ki saki jikinki, na miki alƙawarin zaki ji daɗi sosai." Ya yi magana yana kallon yadda take karkarwa sosai, yana jin yadda numfashinta yake ɗumama ƙirjinsa. Ya san idan har ya sake ta ba iya tsayawa za ta yi da kanta ba. Daɗa murginowa ya da ita a saman gadon. Ya miƙe a gurguje yana ƙoƙarin tsuguna a gabanta. Ta zabura tana faɗin, "Wayyo Allah na, na shiga uku. Ya yanzu dan Allah sai ka yi? Yau yau ɗin nan fa muka zo nan, ni ko hutawa ban yi ba. Yaya na gaji. Wayyo Allah, Ni fa tsoro nake ji. Rikitattun idanunsa kawai ya zuba mata, sannan ya kunce rigar tashi, gaba ɗaya jikinsa ya bayyana. Da sauri ta rufe idanunta tana kuka sosai, bata ma san inda kanta yake ba. Tsoron abubuwan da zai mata kawai take. Jin ya ɗaga ƙafarta zai ɗora akan kafaɗar shi, ta yi saurin buɗe idanunta da ta rintse. Murya a sarƙe ta ce, "Yaya, na tuba, yaya, ba zan ƙara ba, don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, har yanzu fa ƙafata tana ciwo, wallahi ni ban iya wannan ba." Basar da ita yayi, ta ƙara riƙo jikinsa gam. "Wayyo Allah, don Allah, don Allah." Haka take ta faɗi tana kuka, har ta ji ta ruɗe, ita kanta bata san ko kukan me take ba, kamar kuma ba na tsoron ba. Rintse idan azaba Wasimi ta yi, ta dinga dukan shi da kasalallen hannunta da iya ƙarfinta, shi kan bai ma san tana yi ba. Yau dai Wasimi ta ji azaba, don duk wasu sassa na jikinta sai da suka san namiji ya shige ta, ashe duk zamansa a Najeriya shafar mai yake mata. Sai can tsakiyar dare ya ƙyale ta, ganin ta galabaita sosai. Ya kankame ta a jikinsa yana sambata ta ta ko'ina. Ajiyar zuciya kawai take tana mai da numfashi. Haka ya dinga bubbuga bayan ta sai da wani bacci ya gaba da su. 5:30 na asuba Tahir ya farka, ya kalli fuskarta da hawaye suka bushe a kai. Wahala ta sa ta yi fayau, ta saki jiki tana ta bacci kamar wata matacciya. Limshe idanunsa ya ƙara buɗe su a kanta, a hankali ya sumbaci goshinta yana daɗa gyara mata kwanciya a gefen shi. Can kuma ya buɗe ido, a gurguje ya tashi ya shiga bayi, ya haɗa ruwan zafi ya zo ya ɗauke ta cikin baccin. Bai jira ta buɗe idanunta ba ya saka ta a cikin ruwan zafin, wanda hakan ya sa ta buɗe idonta kaɗan, sai kuma ta saki wani wahalallen kuka mai rauni. Ya kwanto da kanta akan kafaɗarsa yana bubbuga bayanta yana lallashi. Sai da ruwan ya huce tana ciki sannan ya fito da ita. Ya buɗe inda ruwan zafin zai tafi ya sake shi ya tafi. Kafin ya sake haɗa wani ruwan zafin, ya mata asalin gashi irin nasu na likitoci. Haka ya dinga yi har sai da ya ji ya gamsu, sannan ya saka jel mai kumfa, ya ɗauke ta a hannunsa ya shiga cikin ruwan ɗauke da ita, ya zauna ya ɗora ta akan jikinsa ya fara mata wanka. A hankali yake goge mata sassan jikinta. Ita ko ta rumtse ido gam, ta ƙi ta buɗe su haɗa ido da shi. Ya yi dariya. "Cutie, yau ba magana ne? To ki buɗe ido ki kalli abin da ya wahal da ke, zai baki haƙuri ne." Sai ta rasa ta inda za ta sa kanta tsabar kunya. Ta sake tamke ido, wasu sabbin hawayen shauƙin son mijinta na zubo mata. Ya ɗago ta sama, zuciyarsa kamar za ta yi amo ta fashe don so da ƙaunar da yake mata. Ya ja kuncinta yana murmushi, da murya can ƙasan maƙoshi ce, "Yanzu ni ne boss ko?" Da ya mishi shiru, ya riƙo hannunta yana faɗin, "Ki bar wannan jin kunyar, wallahi ba na son shi. In don wannan ne kwanan nan zaki zo kina bi na in miki ina miki yanga. Kin gani? Ni ba zan yi haƙuri da ke ba, gara ma ki gaya min abin da ke cikin ranki. Dan da ni da ke mutu ka raba yarinya." A hankali ta ɗago kai ta kalle shi, ta ga yadda ya ci serious. Da gaske yake maganar. Ta sa hannu ta rufe fuskarta, ta saki ‘yar dariya kaɗan. Shi kuma ya sassauto a hankali cikin kunnen ta ce, "I love you. Kina so na?" Wata faɗuwar gaba ta ji. Cikin dauriya mai cike da ƙarfin hali ba tare da ta buɗe idonta ba ta gyaɗa masa kanta sosai. Wani daɗi ya ji har cikin ran shi. Ya yi ‘yar dariya yana rungume ta. Nan ya nannaɗo ta cikin farin bathrobe ɗinsa, shi ma ya ɗauro towel, ya ɗauke ta cak ya fito da ita daga bayin, ya ajiye ta akan gado. Shi da kansa ya binciko musu kayan da za su sa. Ya ɗauko mata wata ‘yar figigiyar riga mara nauyi cikin wanda suka siya, silky green, mai kamar hannun shimi. Ita ya saka mata tare da hijabinta. Har lokacin ajiyar zuciya take tana hawaye. Ya ɗan ɗaure fuska ce, "Wai ba za ki daina wannan hawayen ba?" Da ya saurin gogewa, ya zauna kusa da ita ya saka doguwar farar jallabiya. Ya murza turare kaɗan, ya dawo ya shimfiɗa masa sallaya. Hannunta ya kama ya miƙa da ita tsaye, ya jawo ta kaɗan ta gefen shi. "Tashi mu yi sallah." Sai ta miƙe a sanyaye, tana jin jikinta duk a ɗaure. Ba ta jin daɗi sam. Ta ɗaga ƙafa ta fara tafiya da kyar, tana jin wani zafi na shigarta. Hakan ya sa ta yi maza-maza ta sunkuya ƙasa tana ƙoƙarin ɓoye hawayen azaba da ke son zubowa daga idanunta. Ji kawai ta ya raba ta da ƙasa ya ɗaura ta akan dadduma. Ya zuba mata idanu fuskarsa cike da damuwa, sannan ya ɗora hannunsa akan wuyanta. "Baby, are you alright?" Ba tare da ta kalle shi ba ta gyaɗa mai kai ta ce, "Mm." Shi ya ja su sallar asuba, sai ya yi karatun a sauƙaƙe, bai ja sun daɗe ba saboda jikinta. Suna idarwa ya ɗauke ta ya kwantar da ita akan doguwar kujerar da ke wajen. Ta ɗan jingina bayanta tana jin wani irin zazzaɓi a ta ciki-ciki. Gadon ya kimtsa, inda ya ɗan ɓaci da jini ya kai bayi ya wanke, sannan ya dawo ya shimfiɗa wani zanin gadon. Yana dawowa wajen kujerar ya ga har wani wahalallen bacci ya awon gaba da ita. A hankali ya ɗauke ta ya kwantar da ita akan gadon, yana tunanin yadda zai yi rayuwa mai daɗi da ita. Kwanciya ya a gefenta ya rungume ta, a haka shi ma wani baccin ya gaba da shi. Wajen ƙarfe 10 na safiya Wasimi ta buɗe idonta, ba ta ganin komai a ɗakin sai duhu.
Jin ita kaɗai ce a ɗakin ya sa ta firgita, ta miƙe zaune tana zazzara idanu. A hankali ta shafa jikinta, sai ta ji komai na jikin nata daban, har an sauya mata kaya. Gabanta ya faɗi, ta hau lalaman wayarta, amma bata samu ba. Ita dai ta san da rigar bacci ta kwanta, amma suturar da ke jikinta ta sha bamban da waccan. Wata arniyar fitted gown ce ja, mai siririn hannu har ƙasa, amma da alamar tsagarta ko rabin cinyarta bata gama rufewa ba. Duk wanda take ciki shine babban damuwarta. Kirjinta ne ya shiga dukan tara-tara, tana neman taro ruwa a cikin idanunta da tunanin ina yayanta ya shiga. Can ta ji wani abu ya fashe tas kamar balon. A mugun tsorace ta ja baya, nan da nan farin haske ya gauraye ɗakin. Ta yi zumbur ta miƙe tsaye da mamaki, ta ware ido tana kallon ko'ina kamar kanta zai buɗe. Tun daga inda take tsaye aka zuba jajayen flowers da farare ƙal, ga jajayen balloons da pink ta ko'ina barbaje a ƙasa, har zuwa ta wajen bakin windo, wato ta bayan ɗakin su, inda za ka iya fitowa jikin wata ƙofar gilas, ya kai ka har gurin Blue Beach da komin agwagin nan. Takawa ta so mai a hankali cikin ruɗewa, jan rigar jikinta kuma ta mata kyau, kamar wata model. Leƙe-leƙe take ko za ta gan shi, amma ina, sai da ta fito har waje ta baya. Sai yanzu ne ta lura da rubutun "I love you" da aka yi da jar fulawa a gabanta, ta kuɗe zuwa wani babban lambu. Tsugunna ta ta ɗauki fulawa ɗaya, ta kai hancinta tana sunsunawa, murmushi mai sauti ya kubce mata. Wani sanyi da farin ciki ta ji yana mamaye ta wanda ba ta da mahaɗinsa. Murmushi ta ci gaba da yi tana tattaka jajayen flowers ɗin da kafafunta da babu takalmi. Har ta iso wajen wani ƙatoton akwati, ta tsaya tana ƙara kallon balloons ɗin tana kyaɓe baki, ganin flowers ɗin da ke manne da ribbon saƙale da 'yar takarda. Har ta miƙa hannu kamar za ta ɗauki takardar, sai kuma ta ja da baya ta tsaya kaɗan. Tahir na tsaye a bayan ta, hannunsa duka biyu a cikin aljihu. A ransa yana jin kamar har yanzu bai bata wani farin ciki ba. Wani irin son ta ke fusgar shi, a yanzu bai da burin da ya wuce ya faranta mata. Tana cikin farin ciki kamar ta mance da ciwon da ke jikinta. Murmushi mai sauti ta saki, sannan ta ɗora yatsanta akan 'yar takardar da ke jikin fulawar. Tana taɓa kuwa ribbon ɗin ya kunce. Ƙaton akwatin ya buɗe. Wata tsaleliyar farar sport car Benz ta bayyana. Numfashinta ta ji ya yi tsalle, muryarta na rawa ta fara karanta takardar da ɗan ƙarfi. Na baki wannan 'yar motar, wataƙila ki tuƙa ta a hanya mai nisa tare da tarin tunanina a yayin da bana kusa da ke. Don yanzu da na same ki, bana buƙatar kuɗi, mota ko mata. Ke kaɗai kin ishe ni. Ke ɗin ta daban ce masoyiyata. Ina son ki. Ke ce kaɗai abin da ba zan iya rabuwa da shi ba. Dariya ta yi, ta limshe idonta sosai manne da fefar akan ƙirjinta. Can ta buɗe idanunta ta ƙarasa wajen motar. Sabuwa ce kar, ba ta san sanda ta soma shashafa jikinta tana dariya ba. Tahir kam ya gama tafiya, da yanda rigar ta fidda shape ɗinta, kallonta yake tun daga yatsun ƙafarta da ke kan flowers ɗin har zuwa kan kyakkyawar fuskarta. A hankali ya tako ya zo dab da bayanta ba tare da ta sani ba, sai ji ta ya ɗora kanshi a gefen wuyanta tare da kulle hannayensa akan cikinta. Numfashi ta saki alamun ta ɗan firgita. Jin ƙamshin turarensa ya sa ta limshe idanunta, ta sakar mai jikinta sosai. Daɗa rungume ta yana cusa kanshi a gefen wuyanta. Cikin shauƙin so da ƙauna ta jiyo tana kallon ƙwayar idonsa. Idanunta suka cika da ƙwalla. Ta sanyaya murya cikin kuka ta ce, "Ya Tahir, ban san me yasa kake so na haka ba. Ni ba wata kyakkyawar kece raini ba. Ni ba mai kuɗi ba, ba kuma sarauniya ba. Amma na san ina son ka fiye da yadda kake tsammani. Kai ne farin ciki na. Idan akwai wani abu da ya fi so ka cancanci na baka. Ban san ya rayuwata za ta kasance idan babu kai ba. Ina matuƙar son ka mijina." Cikin kuka sosai ta ƙara shi. Ya daɗe yana kallon bakinta cikin wani yanayi, sai kuma ya sake ta. A hankali kai gwiwarsa ƙasa ya riƙo hannunta. Ya tura hannunsa a cikin aljihu ya ciro wani zobe da abin hannu mai kyau. Ya sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Ya sake riƙo hannunta a sanye yana kallon fuskarta. A hankali cikin nutsuwa ya sunkuya da kanshi ƙasa, kamar wani mai jin tausayin kanshi. Kallon shi take yi da jajayen idanunta, har ya ɗago suka kalli juna. Yana murmushi ya ce, "Matata, na san rayuwar nan ba mai sauƙi ba ce. Amma ki sa a ranki ko me zai faru zan kasance tare da ke. Na san na sha takura miki a lokuta da yawa. Ina fatan za ki mance ki yafe wa mijinki. Ki yafe min a kowane lokaci. Dan na san wata rana zan iya ɓata miki. Ɗan adam ne ni, mai yawan kuskure. Amma na yi alƙawarin zan kiyaye, kuma na fahimce ki. Ina fata ke ma ba za ki guje ni ba ko me zai faru." Ba shakka masoya. To Allah ya ƙaro danƙon soyayya. Ko ya za a ƙarƙe da Sahib? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.